Barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Gwallaga Santa ta Ahlus Sunna a cikin garin Bauchi, saboda munasaba na auren ɗanmu Abdurrahim Professor Mansur Isa Yalwa, wanda aka ɗaura a yau, kuma muke fatan Allah yi wa auren albarka, ya ba da zaman lafiya, ya ba da zuriya ta gari. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khair. Irin wannan karatun tabawa ake yi saboda akwai manyan baƙi, kuma topic ɗin da shi Dr. Ibrahim Disi ne bayar mai faɗi ne, wanda inda za a kwana ana yi ma da ba za a ƙure shi ba. Duk da cewa yanzu shi ma ɗan sake hanya, da malami ne yanzu ya zama ɗan jarida, sai ya zo yana gabatar da mutane shi a matsayin baya karatu. So za ka dawo hanya da insha Allah za ka dawo. Ana magana akan matasa
Inda ba a zato. Idan ka duba wani littafi, Adamu Duniya wa Din, wato abin da ya shafi rayuwar duniya da rayuwar ko da auratayya ne, duka za a ce matasa ne. Duk da an ce dai magana ne na rayuwar duniya, ba magana ba ne na aure. To al'inaya bi ikhtiyar zawjatu salihah, wato yana daga cikin wato manufa koko idan ka tashi yin neman aure kana matashi, to labudda bi istikharatullahi azza wa jalla wastashara ahlul khabar wal ma'rifa. Dole sai ka koma ga addu'a, bar ma Allah zaɓi. Kana shekarun yarinta ne ba ake maka magana, ba ina magana ba ne a shekaru wato wanda ya kai gacci. Sa'annan kuma zaka nemi ahlul khabar wal ma'rifa, wanda suka san gidan da waɗanda suka san haƙiƙanin asali ko makota waɗanda suke da alaka da wannan gidan, domin tabbatar da ya yanayin gidan da zaka je ka nemi aure. Sabila da matasa sukan hada wani damuwoyi guda ɗaya ko biyu. Lokacin da rayuwar duniya take ebansa, la'alla ya samu abin duniya, to sai kaga shi kuru wacce yake so, wacce ya ganta ko surarta ko wani abu ya bashi sha'awa a kanta, amma ba wai a'a wani gida zai je yayi auren ba. To idan ka yi missing wannan step na gida, ina za ka je ka yi aure, ka je ka wada gidan da ba daidai ba. To ana rusa matasa daga wannan wajen, domin za ka auri 'yar mace. Duk inda ka auri 'yar mace an yi asararka, domin duk wani mashakin da ya samu a gidan aure za ka ga dattijo mai addini, malami, babban mutum ba zai shiga lamarin ba, domin ya san da mata zai tattauna. To sai ka ga ana gudu. To kaga ƙalubale ne ga matashi ya shawarci dattawa ko malamai waɗanda suke masu shekaru, wanda suka san yau suka san gobe a cikin harkar auratayya. To idan aka yi dace a wannan abubuwan, matasa suka nutsu a wannan waje, to insha Allah za a samu natija mai kyau. Nukta ta ta ƙarshe, kamar yadda malam yayi, bana so ya tsallake lokacin da ya bani, sabila da abin da ya shafi tarbiyyatul Islam maudu'i ne mai girman gaske. In mun buɗe a nan wajen sai in ci a bani lokacin gaba ɗaya, ni ma in haɗa me. To abin da zan faɗa shine na ƙarshe, shine komawa ga Allah wajen neman wato natija a rayuwa, sawa'un rayuwarka ta duniya ne ko rayuwarka ta lahira, duk abubuwa ne waɗanda za ka koma ga Allah subhanahu wata'ala. Domin idan ka yi sake baka danganta wannan addu'a ko baka danganta wannan abun zuwa ga Allah ba, to za ka samu fashal a cikin al'amuranka, domin shaidan zai shiga. Shi yasa Allah yake faɗa cikin suratul Zukhruf yake cewa wa man ya'shu an dhikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Duk wanda ya makance daga ambaton Allah, to za mu ɗauko shaidan fa mu dora ya zama yana saitin rayuwarsa. To ko me ana komawa ga Allah ne. Samartaka ba zai ebe ka kace a'a ni na kai matsayi ina da afkarur rijal, wato tunani na ko tunanin wasu mutane ba, in bar Allah. Dole sai na koma ga wato kan wannan milla ɗin ta addinin musulunci, in nemi menene Allah subhanahu wataala ya gindaya akai, shine komawa ga Allah. Domin in ka bar Allah, to.
To Allah zai haɗa ka da shaiɗan. Wa innahu la yasuddunahum anis sabili wa yahsabuna annahum muhtadun. Zai kautar da ku daga kan tafarki na gaskiya, sa'annan kai ta zaton cewa a'a, kana kan daidai. Kaga shaiɗan kenan. To babu abin da yake kawo wannan illa samartaka ya ebi mutum sai ka ya bar Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka samu daga cikin bayinka waɗanda suke salihai. Ba zan tsawaita ba, akwai malamai a nan wajen, kamar yadda malam ya faɗa. Abin da ya faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada. Abin da na yi kuskure, Allah ya ba mu, Allah ya yafe mana. Ku yi haƙuri, kun san Hausar ba ƙarfi. Na zo garin 'yan uwana ko kuma garinmu nan Bauchi na Fulani ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutanen garin Bauchi, zan tuna muku mai yiwa kun sani cewa mahaifin Malam Khuzaima asalin sa ɗan jihar Bauchi, wanda kabarin mahaifinsu ma yanzu haka yana nan a jihar Bauchi. Kuma Malam Khuzaima, irin wannan gwalagwalan kalmomi da muka ji daga bakinka na wa'azi bai ba mu mamaki ba. Roba ibn al-Ajjaj, ɗaya daga cikin mawaƙa tabi'ai, yake yaba Ali ibn Hatim al-Ta'i, yake cewa: "Bi abihi iqtada Ali fil karam, wa man yushabih abahu fama dhal." Allah madaukakin sarki ya tabbatar da kai akan hanyar marigayi. Muna kuma roƙon Allah subhanahu wataala ya masa rahama, domin duk mu ɗin nan mun ci gajiyar kiran da yayi na Izala. Yanzu za mu tsallaka zuwa gurin wani matashi. Idan muka je gurin yayi ku, kullum muna jayayya da shi akan cewa shi ya fi ni ko ni na fi shi. Mun dai sami ijma'i cewa a shekara ɗaya aka haife mu duka, 1978, amma na kullun jayar da cewa ni na fi shi. Wannan bawan Allah ko ba kowa ba sai Dr. Abdullahi Abubakar Lamido. Shi a Dr. Abdullahi Abubakar Lamido shine tsohon darakta na bincike da tattara bayanai na Jama'atu Nasrul Islam a Najeriya. Kuma shine tsohon shugaban ƙungiyar musulmai ta Najeriya, MSS. Sannan tsohon shugaban ƙungiyar musulmai masu yi wa hidima ta Najeriya. Sannan tsohon ƙani. Saboda haka muna kira wa malam shi ma ya ɗan taɓa mana wani ɓangare na ƙalubalen matasa, musamman ma da ce shi ɗin matashi. A shekara 46 ai matashi.
Rikewa ake ya fi ƙarfin. Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah, muna salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah ta'ala ya sanya albarka cikin bikin da ya haɗa mu, ya sa a samu zuriya tayyiba. Abin da za mu faɗi, Allah ta'ala ya mana muwafaka, ya sanya albarka a cikinsa. Al'amarin matasa kullum ana magana a kansa. Akwai ayoyi, akwai hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda ke nuna mana muhimmancin matasa. Aƙalla abin da zai nuna maka rayuwar matashi tana da tsada ta musamman shine duk lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana tunatarwa dangane da muhimmancin wasu muhimman ɓangarori na rayuwa, sai ya nuna mana muhimmancin rayuwar mu ta samartaka. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ightanim khamsan qabla khamsin," ka ci ribar biyar kafin biyar su maye su, ciki akwai shababaka qabla haramik, samartakanka kafin tsufa ya kama ka. Lokacin da yake gaya mana, "Lan tazula qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in," tambayoyin da za a yi sai an tambayi mutum an shababihi fi ma abla, ya ka tafiyar da rayuwarka ta samartaka. Haka dai za mu gani a tarihin duniya daga alifin ɗinsa har zuwa, ba mu san yanzu muna jimun ne ko yaushe ba, amma har ya kai ya'un ɗinsa, rayuwar duniya har ta ƙare, matasa su ne jarin al'umma. Amalul biladi ala ruqiyyi shababiha in kana hayyan la takhafu zawala. Duk wata al'umma tana tattaro gaba ɗaya burinta ne ta zuba akan matasa. Idan matasa suka yi seti, suka samu, suka zama masu manufa, suka san ya kamata, Suka zama masu himma, suka zama masu azama, suka zama masu kazar-kazar, suka zama masu tashi, suka zama masu karatu, suka zama masu tunani, suka zama masu hangen nesa, to wannan al'ummar sai ta yi seti. Idan matasa suka lalace, suka zama ba su da tunani, ba su da himma, suka zama malalata, suka zama masu nunkufurci, suka zama masu rashin bawa ilimi muhimmanci, to al'ummar ba za ta ci gaba ba. Akwai wani bincike da wani professor ya yi a University Stanford a 1970, bature ne, psychologist. Binciken da ya yi ana kiransa the marshmallow experiment. Abinda aka yi shine yara aka samu ƙanana, sai a rufe yaro a cikin ɗaki, ana so a gwada a ga yaya matasa za su zama nan gaba a rayuwa. Sai a saka yaro a cikin ɗaki, sai a sa masa marshmallow, shine sweet campo, alawar Larabawa ɗin nan ko, wanda yara suke son sa sosai. Ko ba mu gane karatun ba, ai mun san abun ko, wata halawa mai zaƙi mai kama da auduga da yara suke so. To abin da yayi shine yana so ya ga wani matashi ne a gaba a rayuwarsa yake iya cin nasara. Su a mahangansu, mahanga ta ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya. To amma mu kama fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya. To amma dai za mu ɗauko wannan karatun mu saka shi don mu gwada da matasanmu, kuma mu bawa matasanmu shawarwari da suka dace. Binciken shine sai a sa yaro a cikin ɗaki, sai a ajiye masa ƙaramin wannan sweet campo marshmallow ɗin, ɗan ƙarami, sai a ce masa karkaci, kar ka taɓa, sai a bar shi minti 15, ana so a gani. A ce masa in ka taɓa wannan to ka ci rabonka, amma in kuma baka taɓa ba har minti 15 aka dawo aka same ka, to insha Allahu za a baka manya-manya guda biyu har ma da wani abin da kake sha'awa na kyauta. To da yawa daga cikin yaran suka zauna aka rufe su a cikin ɗaki, yana zaune yayi duba, in yayi haka yayi haka, ba komai a hannunsa, in ya harari abun ƙanshinsa ya buge shi, sai ga gaskiya ba zai yi haƙura ba. Shikenan sai ya ɗauka, sai ya idgam kamil ya cinye shi. To wasu kaɗan daga cikinsu cikin yaran su ne ba su taɓa ba. To shikenan sai aka zo aka dinga bibiyan tarihinsu bayan shekara 5, 10, 20, 30. Sai aka samu waɗannan waɗanda ba su taɓa ba suka yi haƙuri, suka jure, suka hangi nesa, suka haƙura da kaɗan don gaba su samu babba. To da aka zo ko a jarrabawansu na makaranta su suka fi can jarrabawa. Bayan wasu shekaru su suka fi samun aiki mai kyau. Waɗannan su suka fi zama da iyalansu lafiya, su suka fi ɗaukan ɗawainiyar rayuwa, sun fi yin tasiri a cikin al'umma bayan wasu shekaru da aka yi bincike. To da wannan ne sai aka samu wani abun da ake cewa delayed gratification da kuma immediate gratification. Shine waye ne yake iya haƙuri ya hangi nesa, ya sha wahalar yau don gobensa ta yi kyau. To yawanci matasan da suka yi haƙuri, suka danne jin daɗin yau, suka cire lalaci, suka haƙura da bacci, suka sanya himma, suka sa manufa, suka tafi neman karatu, suka ba su damu da tsadar wayansu a yau ba, yawanci waɗannan matasan su suke cin nasara. Saƙo zuwa ga matasanmu shine, ya kai matashi, kana rayuwa cikin al'umman da take da dama mai yawa, dama na ta ilimi, ta bunƙasa a ilimi na addini da na rayuwa. Kana cikin dama ta yin kuɗi, in kuɗi kake so ka yi, tunda shi ma an ce wala tansa nasibaka min ad-dunya wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah. Kana son alkhairin nan da Allah ya ce wa innahu lihubbil khairi lashadid. Kana buƙatan wannan falalar Allah ɗin, kana buƙatan kuma ilimi. To kayi haƙuri, kar ka yi gaggawa, ka bi rayuwa a hankali, zauna tsarawa kanka manufa. Me kake son cimma nan da shekara 30 a rayuwarka? Lokacin da furfura ta fara shiga maka, ba irin tawa ta shayyabar ni Najeriya wa abin nan ba, a'a, furfura ta shekaru. Lokacin da wannan ya zo maka, me kake son cimma? Wani irin gudumawa kake so ka ba wa kanka a rayuwa, ka ba wa iyalanka a rayuwa, ka ba wa al'ummar musulmi a rayuwa?
Wannan yana da kyau kowane matashi ya haƙura da gaggawa, ya zama mai manufa, mai hangen nesa. Manzon mu sallallahu alaihi wa sallama, abin da ya nuna mana shine, duk karantarwansa in ka gani zaka ga magana ce ta hangen nesa, nan gaba yaya al'umma za ta zama, ba wai yau yau ba. Lokacin da Khabbab ibn al-Arat ya same shi, wa huwa mutawassidun burdatahu fi dhillil ka'aba, ko ya Rasulullah, a magance mana matsalar yanzu, a roki Allah ya mana kaza, ala tastansir lana, ala tad'u lana. Mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a'a, ku yi haƙuri, kaza kaza. Ƙarshe ce, walakinnakum tasta'jilun, gaggawa kuke yi. Nan gaba za ku yi izza, za ku yi ƙarfi, duk wani kafiri ba zai lakace muku hanci ba, har ya zama za ka tashi min Sana'a ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wa dhi'b ala ghanami. Don haka matasa, kuna cikin, ana cikin wahalar rayuwa, ana cikin tsadar rayuwa, dala ta tashi, an cire tallafi, babu aiki. Cikin mutum 600,000 da suke gama digiri kowace shekara yanzu a Najeriya, bai fi 30,000 suke iya samun aiki ba na gwamnati. Kana nan kana jira ne ka gama ka samu aikin gwamnati, bayan kuma ga nan opportunities a kewaye da kai. Ga wani abu akan matar sarki da ido ta da ta gani, kawai abin da kake buƙata koma, ba wai kayi digiri kadai ba. Wannan fatawa, wannan professorial karatu na Professor Isa Ali Pantami, ka fahimce shi da kyau. Degrees rather than, I mean, skills rather than just degrees. Bai ce rather than degrees ba, ya ce rather than just degrees. Bayan kana digiri, ka tsaya ka samu skills. Skills kuma ba a samun su sai a karatu. Ka ɗauki littafi da aka rubuta akan goal setting ka karanta. Ka nemi littafi da aka rubuta akan visioning, hangen nesa da tsari, ka karanta. Ka nemi littafi da aka rubuta akan tsara rayuwa, akan financial literacy, akan retire young, retire rich, ka karanta. Bayan ka karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan ka karanta labarin Mus'ab ibn Umair, bayan ka karanta labarin Abdurrahman ibn Auf da kuma concept ɗinsa na dullani ala suq, ka karanta, ka fahimci wannan, sai ka tsara rayuwarka, sai ka zama mai amfani. Da ilmu ake ƙalubale. Ulun kulufit abu dunkule, kalau na kale ƙalubale, ka cinci ka cinci meye abin, meye abin da ke yaɗo kuma dunkule, ya watsu ya barbasu tattare da rassa gashi a mulmule, kadan ka ture zuciya. Da ilmu ake ƙalubale. Abin da ya kyautu da mu mu yi muhimmatu, kar mu kashangale, mu ƙyale buƙata kowace, a biɗar ilimi mu zaƙalƙale, a ofis ko a cikin sito, a ofis ko a cikin sito, a ko a ina ya makalkale, mu je mu tsaya mu fito da shi, mu jajjawo shi, mu kwakule. Marar ilimi dattijo ne irin na biri mai ɗan kwale. Inda ina da sauran minti 2 da na karanta wasu baituka, kuma tunda na yi maganan ilimi, sai kuma in kawo maganan noma. Domin noma, akaramakallahu, matasa, Allah ya taimake mu. Matashi ɗan musulmi zaka gan shi yana nan zaune ba aiki gaban shi, kawai sai tsabaragen Ingilishi zugum, ka gan shi ba magana ta future. Matashi lafiyayye gashi jobless, ka gan shi kawai cikin kominsa hopeless, rashin aikinsa ya mai sai speechless, talaucin rayuwa ya bashi toca. Matasa, yanzu dole ku ƙara himma, ku ɗau ilimi da kiwo, ku riƙi noma, ku ba mu hatsi da shinkafa da nama. Cikin noma arewa take da future. Cikin noma ake samun abinci, da shi ne ma ake korar talauci, a samu kuɗi, a samu daɗin mutunci. Akan haka sai mu rungumi agriculture. Da shi aka wa talauci alleviation, da shi aka ba wa yara nutrition, da shi ne maganin duka inflation. In yanzu kuna ganin tsadar rayuwa, da shi ne maganin duka inflation na duki, yana da big nomenclature. Cikin noma matasa na da aiki, akwai access to 'ya'yan nan na banki, akwai damammaki ninkin baninki. Idan kuka bar shi, kun ga akwai fracture. Cikin noma da tarin employment akwai damammaki fiye ma da government. Idan burinmu shine fa development, dukanmu kawai mu koma agriculture. Matasa, dole ne mu yi calculation, mu wa juna faɗa, mu yi motivation, mu ɗau noma da kiwo da education, da su ne za mu zan mun samu future. Idan dai har muna son yin mutunci, idan niyyar mu magance talauci da motsi don mu ba wa kanmu ‘yanci, ashe to wajibi ne canza culture. Zaman banza da shirme yanzu dole, da wasanni da chatting duk mu ƙyale, da wasanni da mining duk mu ƙyale. Idan kuma mun ƙi, Zaman banza da shirme yanzu dole, da wasanni da chatting duk mu kyale, idan kuma mun ƙi ma sha gwale-gwale, talauci zai zamo a gare mu nature. Idan burinka shine employment, idan ka so ka tashi ka fara movement, idan da babu mai maka encouragement, a yau dai gashi nan an baka lecture, bayanai ga su an maka su laziza, tunani yanzu na san za ya canza, ka dage don ka ba wa kanka izza, from now sai ka koma agriculture. Amir Lamido nan ne zai zani huta. Ina fata Ilahu ya ban fahimta, ya ƙara min tsayawa kan bajinta, ya sa ni cikin waɗanda suke da future.
Irin abu da Larabawa suke cewa, barakallahu fika wala fadda fuka. ‘Yan uwana, mun saurari Dr. Amir Lamido kenan. Shi ƙwararre ne, masani ne akan harkar wato tattalin arzikin musulunci, kuma yana daga cikin abubuwan da ya yi fice da shi a kwanan nan shine damuwa da yadda za a wato gina al'umma musulmai rayayyiya da kuma kula musu da mai tattalin arzikinsu. Yana da schemes da yawa waɗanda suke irin na kamar adashen gata da wasu abubuwa. Sannan wannan abin da ku ga na ƙarshen nan, waƙar nan sabon shiga ne a cikinta, amma cikin lokaci kaɗan Allah maɗaukakin sarki ya masa mai rabo, ya bashi kuma ƙwarewa. Duka da fara waƙar tasa, in an ya jima a ce shekara 3, zan iya tuna lokacin da ya fara firgita, ya yi wata waƙa wacce a lokacin lankwashashiya ne, haka nan take, amma kaga yanzu ya zamto yadda ka san na mangin zamaninsa. Bayan Allah, a'a, bai kawo mani ba. Yawa, ni yanzu ai ya wuce tuntuni. Ina gani mun ji daga Gombe, gabanin haka mun ji daga Plateau, mun saurari karatun Alƙur'ani daga Kaduna, amma yanzu da ya ce wato akwai dandazon makaranta Alƙur'ani, iya san ka yau sai ka ji in akwai ruwaya ta 10 abu nan ma yau in akwai ruwaya sha zama akwai masu karanta da. A'a, yanzu gafarta malam, ai na gan shi, zan yi masa maganin ɓuya. Akwai abokinmu, abokin baban ango, amininsa, Dakta Alaramma Ismaila Funtuwa, ya zo ya ɗan ƙara ratsa mana ayoyin Alƙur'ani, sai mu ƙara samun nutsuwa, sai mu wuce gaba ko? Faddala shakir. Yawa, gashi malam Dr. Umar Dokaji na cewa mai gidansa ne. Sannan abu
Babban shehi kake na ƙasa da ƙasa.
Akramakallah. Faddala shekana.
To, kai, wannan shehi na can ko na nan? To, kafin fara karatu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Tarayya ta da malam, tarayya ce ta karatun Alƙur'ani ya haɗa mu. Kusan duk in zan zo in yi karatu sai ce in yi tanghim, saboda da shi ne muka tafi wakilcin ƙasa zuwa musabaka ta duniya. To, shekaru sun ja, ba na tsufa ba, amma dai daga lokacin can 97 zuwa yanzu, babban shehi na ƙasa da ƙasa shekara nawa yanzu? To an sha kuka da yawa, maƙogwaro ya ɗan da kusa. To, zan fara, in na ji tanghim zai yiwu zan ci gaba. In na ji ya ƙiya, ban ni in jarraba shi. Eh. A'a, ai shi karatun Ƙur'ani ba a jin kunya. In dai an karanto harufan, to da mai karatun da masu sauraron, in dai an yi don Allah, to ana da lada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. Na gama maƙamul bayati, zan ta rast. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. A gurguje zan taimaka musika. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. اللهم آمين. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. نهاوند. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا، لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. حجازي. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. ويطاف عليهم بآنية من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. صبا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. Akwai makami ɗaya da ban yi ba saboda na gaji ajam. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. جزاك الله خير مالا. وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله. To mun saurari Malam Dakta Alaramma Ismail Funtuwa kenan. Yace tun 1997 a tafiyar su zuwa Saudi Arabia tare da Farfesa Mansur Isa Yalwa, shi yana wakiltar Najeriya a Tangim, shi ko malam ya wakilci Najeriya a izu 20 a wancan lokaci. Wani abin da ke da alaka da wannan rana tamu shine a tafiyar su can a Saudi Arabia, a can ne aka haɗo auren kayan auren da ya saba da Alaramma. Kamata wala haka ne kuma haka ba? Kaga an jima ana tare. Allah saka da alheri. To yanzu zan tsallaka Kano zan yi ko Kaduna zan yi ko kuma zan bar ƙasa ne ma gaba ɗaya. Shehi malami, bari in bar ƙasa, bari in kirawo wani shehi malamin daga garin Difa. Ga wani da hula can kamar Muhammadu Yusufa, amma ba shi zan kira ba, zan kira shehi malami Malam Salisu. Faltafaddal mashkuran ma'ajura dan ya gabatar mana abin da ya sauka. Shehi malami daga garin Difa. Difa wani gari ne da ke can gabashin ƙasar Nijar, wanda ya iyaka da mutanenmu, mutanen Maiduguri, waɗanda suke sallah gabanin sauran 'yan Najeriya su yi sallah.
رفع الله قدره. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala da ya sake hada mu, ko in ce da ya hada mu a karo na biyu a wannan masallaci, ba dan komai ba sai dan munasaba ta aure na Alaramma da Malam Abdurrahim. Muna fatan Allah ta'ala ya sanya albarka cikin wannan aure. Yan uwa masu daraja, malamai sun gabata, kuma an ce yanzu in ce wani abu. Kasancewa na matashi, na san matsalar ƙwarai kuwa. Na san matsalar matasa saboda matsalar mu ce. Lalle Malam Dr. Ibrahim Dasina ya bar abun a buɗe, to sai dai kowa daga ciki zai taɓa wani ɓangare daga cikin matsalolin da suka shafi matasa, domin su ne abin da ake gani guri na al'umma. Duk wanda yake son ya gina alheri, in ya same su, bi iznillahi ya ginu. Kuma duk wanda yake nufin sharri, zaka ga galiban su ya fi tinkara. Muna fatan Allah ta'ala ya kare mu da matasanmu, ya sa su zamanto sanadiyar ɗaukakan musulunci da musulmai. ‘Yan uwa, jigon nasiha ta wani hadisi ne guda ɗaya saboda ƙurarren lokaci da ake baiwa kowa, ga malamanmu nan suna nan. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana yake gaya masahabbai, yana bayyana musu cewa arziki da mutane suke rigima ko ake ƙoƙarin samu, abu ne wanda yake Allah ya riga ya rubuta shi, an riga an wuce wurin. Sai dai kawai babban matsalar shine yaƙini game da Ubangiji shi mana karamci. ‘Yan uwa masu daraja, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce inna ruhal qudusi nafakha fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab wa la yahmilannakum istibta'u rizqi an tatlubuhu fi ma'siyati Allah Inna ma inda Allah la yunalu illa bi ta'ati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril ya rada muni, ya bani labari, ya sa mini a cikin zuciyata, domin manzanni suna samun wahayi ta ga hanyoyi daban-daban, cewa daga cikin hukuncin da Allah ya yanke, lan tamuta nafsun, ba wata rai da za ta mutu. Sai kawo wannan nafsun a matsayin nakira, ba wata rai, sawa'an ɗan adam ne ko dabba ko wani abu, hatta tastakmila rizqaha, face sai ɗan adam ya mallaki dukkanin arzikin da Allah ya riga ya rubuta cewa zai samu. Wa ajalaha, ba wanda zai mutu sai ajalin shi ya riga ya zo. Fattaqullaha, ku tsoraci Allah, wa ajmilu fi talab, ku kyautata neman arzikinku. Arziki ɗan adam zai ɗauki shekaru yana nema amma abun bai taru ba. Ga wata gajeren hanya, sai dai za a saba wa Allah amma za a samu. Sai annabi ya ce wala yahmilannakum istibta'ur rizqi, jinkirin zuwan arziki kada ya sa ku an tatlubuhu fi ma'siyatillah, ku nemi arziki ta ga hanyar da take akwai sabon Ubangiji. Domin ku sani, fa inna ma inda Allah, abin da ke wurin Allah, la yunalu illa bi ta'atihi, ba a samun shi sai ta ga hanya ayyukan Allah biyayya. Me wannan kalma take nufi? Ba a samun arziki yayi albarka sai idan an samu arzikin ne ta ga abin da Allah ta'ala yake so. Wani na iya bin hanya da ba ita bai samu, wani zai ce to gashi wani ya samu. A'a, la yunalu abin da ake nufi cewa la yubaraku fihi, ba a sanyawa abin albarka sai idan an neme shi ta ga hanya da Allah ta'ala yake so. Ƴan uwa masu daraja, dukkaninmu mun san hadisin da annabi yake bayani akan cewa dukkanin ɗan adam ana zuwa a busa mishi rai. A lokacin da ake busa mai rai ake rubuta arzikin shi da ajalin shi, dan wuta ne ko dan aljanna ne. Duk wannan abu ne wanda an riga an wuce. Amma me ya damuwar mu shine cewa galiban idan mun zo, kamar yadda Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha, shedan na tsoratar da ku talauci. Talauci abun tsoro ne, kuma abun gudu ne, abun kyama ne, abun neman tsari ne. Amma ba wannan ba ne babbar damuwa. Babbar damuwa shine ka iske Allah ta ga hanyar arzikin da bai dace ba. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bi. Dukkanin tsokar da ta gino a jikin dan adam da dukiya ta haramun, wuta ta fi cancanta da ita, ta fi dacewa da ita. Arziki da kake gani, ka nema ta ga hanyar halal ko ta ga hanyar haram, in ka ga ka nemi arziki ya zo maka ta ga hanyar haram, wallahi dama Allah ya kaddari zaka same shi ta ga hanyar halal, haƙuri ne kawai baka yi ba. Domin akwai wanda yau da za a gwada mishi haramun kin binta zai, amma in Allah bai kaddari ya same ta ba zai samu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa law anna ahadakum yahrubu min rizqihi kama yahrubu min al-maut la adrakahu rizquhu kama yudrikuhu al-maut. Da ɗayan ku zai guje wa arzikin shi kamar yadda yake gudun mutuwa. Kowa na tsoron mutuwa. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. To yanda kowa yake gudun mutuwa, da ɗan adam zai gudun arzikin shi, annabi ya ce sai arzikin shi ya cin mishi kamar yanda mutuwa za ta cin mishi. Ba a kuskure akan mutuwa. Ba za ka taɓa jin a ce mutuwa ta zo Gwallaga tana neman ka kai kana anguwa kaza, babu wannan. Ko an zo na an yi katari ashe kai kana Funto baka iso ba, ba wannan magana. Haka arzikinka ka tashi ka nema kawai shine. Sannan neman arzikin ƴan uwa ibada ne. Idan da za ka tashi ka nema, gwalgwadon neman ka in dai halal kake nema, gwalgwadon ladan da za ka samu a wurin Ubangiji. Amma me damuwar shine ina ƙana'a take? Muna samu ba ma godiya. A yau galibin masu kuka da talauci ko matsalar rayuwa ko wani abu, ba wanda za ka ɗaga wayar shi a ce maka 20,000 ce, sai sama da haka. Galiban sama da haka ne, kuma yana kukan talauci, kuma ga arziki a hannun shi wanda zai iya saidawa. Ƙaramar sana'a muka rena, muke hango na sama da mu. Duk wanda ka ji ana cewa wane ne, bincika, ba mamaki tsohon shushana ne a unguwarsu. Amma kai yanzu abin da kake buƙata shine cewa ɗan lokaci kaɗan a yi arziki. Shi yasa duk wani application da ya fito a cikin waya wanda za a rinka daddannawa a yi kuɗi, sai ka rinka daddannawa. Wallahi ka gama danne dannenka, ina tabbatar ma kuɗi sai ka nema. In ka tashi ka nema, Allah ta'ala zai ba da. Kuma wannan shine gaskiyar magana fa. Ka ji ana magana za ta fashe ko ba za ta fashe ba, ba ta fashewa, ba fashe wanda za ta yi. Ka yi ƙoƙarin ka fasa talauci ta ga hanyar neman arziki na halal. Wannan shine gaskiyar magana. Akwai hanyoyi da dama. Ina ga kamar abun mala haka ake tafiya nan ko? Galiban matasa zaka isko cewa so muke mu yi kuɗi da wuri. Mu tsaya mu gaya wa junanmu gaskiya. A yau duk wanda ka ji ana cewa wane ne wane ne, ka gan shi ne a lokacin da yake sama, a lokacin da yake ƙasa baka san waye shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin abin da ya koya mana shine mu zamanto masu tattali. Wayan nan taka ta 50,000, Kana da sana'ar da karena. Akwai sana'ar da zaka jarinta bai kai 5,000 ba. Mai shushana jarin shi bai wuce 5,000 ba. Duk yanda rayuwa ta yi tsada a yanzu, kayan naira 50,000 tana haɗa ma kaya. Akwai wata rana muna magana da matasa akan noma da kiwo, sai wani ya ce, malam, muna a cikin mu nan da dama sun kare karatu ne, wani yana da master 2, wani yana da master 1, wani yana da maîtrise degree kuke cewa, ya za a ce mana mu yi noma mu yi kiwo? Sai da suka kare na ce, to ina son tambaye ku, yanzu a cikin ku nan gabaki ɗaya wane ne yi karatu ya kare baya da aiki? Sai suka daga hannunsu. Wane ne kuma shi bai taɓa yin karatu baya da aiki? Su ma suka daga hannunsu. Mafi yawancin waɗanda suka daga hannunsu masu digiri ne, sai zuwa saman. Nace yanzu kuna ganin kun fi ƙarfin ku yi noma? Suka ce eh. Nace saboda me? Suka ce muna ganin cewa in ana neman ci gaban ƙasa mu ya kamata a jawo a shawarce mu. Nace da kun kasa ciyar da kanku za a nemi ku ce da wani? Sannan abu na biyu, duk wanda yake ganin ya fi ƙarfin ya noma, to kamata a ce ya fi ƙarfin ya ci abinci. Duk mutumin da bai fi ƙarfin ya ci abinci ba, to bai fi ƙarfin ya noma ba. Noman nan sawa'an na zamani ne ko kuma wani daga ciki. Sana'a kakare na ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana mu tashi mu nema. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Menene tsuntsu yake yi? Tagudu khimasan wa taruhu bitana. Tsuntsu zai sabko ya je neman arziki, abinda zai ci, sannan kuma ya dawo cikin shi a ciki. Idan har tsuntsu zai huta ya je ya nema. Maryam tana cikin naƙuda, Allah ta'ala ya ce mata ta kama dabino ta girgiza, sai kai ka zauna baka naƙuda ba ciki na wata biyu ba na uku, ko sai kai tsammanin arziki ya zo ma? Allah ta'ala bai taɓa saukar da ruwa ba na zinariya, kamar yadda Umar dan Khattab ya ga wasu matasa a masallaci suna zaune, in ya shigo zai isko su, yace kai me aikin ka? Yace babu. Kai fa me aikin ka? Yace babu. Me kuke ci? Yace muna jiran arzikin Allah ne. Yace ku tashi ku nema, sama bata zubar da zinariya, sannan ƙasa bata fito da tsiro. Ƴan uwa masu daraja, dole sai an tashi an nema. Idan kai mabiyin annabi ne sallallahu alaihi wasallam na gaskiya, annabi yana kasuwa. Mali hazar rasul ya akulu ta'am wa yamshi fil aswaq. Wani irin annabi ne yana cin abinci yana shiga kasuwa? Kada mu rena sana'a koya take, sannan ko mu zamanto masu tattali. Annabi a tahiyya in ya kare, daga cikin addu'a da yake yi yana cewa Allahumma inni as'aluka al-qasda fil faqri wal ghina, wa as'aluka kalimatal haqqi fil rida wal ghadab, wa as'aluka la'iman la yanfad, wa as'aluka qurrata aynin la tanqati. Mahallu shahid shine Allahumma inni as'aluka al-qasda fil faqri wal ghina. Tattali, ka samu 100,000, ka yi dinki na 80,000, ka riƙe 20,000, ka sa credit, ya za a yi da kai? Wannan shine galiban halin da muke ciki a yanzu. Ba kuɗin aka rasa ba, ya za a juya kuɗin? Sannan ko da wani lokaci zaka isko muna da wani abu ba ma godiya. Shi kuma Allah alƙawari yayi sai masu godiya su zai karawa. Wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Wani zai ce to me gare ni? Kana da lafiya. Annabi ya ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu dunya bi azafiriha. Garin ku akwai zaman lafiya, kana da lafiya a jikinka, sannan kuma kana da abin da zaka ci a yau, kamar an baka duniya gabaki ɗaya, sauran nafila ne. Da haka ƴan uwa masu daraja, mu tashi mu nemi arziki. Sannan kuma hanyoyin nan da ake magana cewa crypto wane ne waye da sauransu, ba a ce karkai ba in malamai sun ce ayi, amma ina tabbatar ma dole sai ka koma na dauri, ka tashi ka nema da gaske. Duk sana'ar da kowa ya koma kanta za ta zama ba komi ba. Duk abin da jama'a suke karamci a kanta, zaka isko cewa shi ake samun kuɗi kafin mutane su waye. Amma yanzu crypto na a ce kowa yana yi, za ta fashe. In ta fashe a gidan malam, ta fashe a gidan kai, in ta fashe za ta zo gidanka ne? Ba inda za ta zo. Kowa ya tashi ya nemi sana'ar da zai yi, dole ne sai ka sha wahala. Fatima diyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta zo ta ce ma babanta, hannuna yayi kanta saboda aiki da nake a gidan miji, ina so ka bani khadima ko khadim da zai zo ya muni aiki a gidana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ki. Daga baya isko ta har gida da ita da Aliyu, ya koya mata subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 34. Duk in dan adam zai barci yayi su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu cewa wannan yafi khadim. Mahallu shahid shine idan diyar annabi hannunta zai kanta, kai dan waye? Wannan shi a ba zan ce waye babanka ba, amma kai dan waye? Wannan shi gaskiyar magana. Sahabbai sun tashi sun nema. Abdurrahman da Auf da yazo, wani ya ce zaraba dukiyata in baka rabi kai ma kai kaza, sai ya ce a'a, barakallahu laka fi malika wa ahlik, dullani ala suq. Gwada mini kasuwa, ina ne kasuwa? Me kalmar dullani ala suq? Me yake tafiya a kasuwa? Su waye yan kasuwa? Sannan kuma menene, wace hanya zan yi in samu kasuwa?
Amma a yau duk wanda kace mai zo in koya ma sana'a wanda zaka samu miliyan 1, sai kuma kace mishi in baka same ta ba amma zo zan baka 100,000, ina tabbatar ma a matasa 100 masu neman 100,000 nan su suka fi yawa. Wannan kuma cinyewa ne zaka shi kuma a koya ma kamun kifi yafi a baka kifin ka ci. Na ga malam lokaci yayi, ana ya kamata mu tsaya. Abin nan faɗa daidai, Allah ta'ala ba mu lada. Abin nan kuskure, Allah mu sarki yafe muna. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Akramakallah Dr. Salisu Difa, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Wannan ya tana min zancen wani mawaƙi, tamannaita malam bawan wale, tamannaita an tumsi faqihan munadiran bighairi ana'in wal jununu fununu falaysa iktisab al mali duna mashaqqatin talaqaitaha fal ilmu kayfa yakunu. Wanda yake zamanin cewa zai samu kuɗi ba tare da ya sha wahala ba, mahaukaci ne kai dai kawai wasan me wace irin haukar ta sai irin wace irin haukar wacce ce ba. Zance na biyu, malam ya mana ishara mai kyau ƙwarai da gaskiyar manta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma mana ishara cikin abin da Bukhari ya rawaita daga Abu Huraira cewa la ya'tiyanna 'ala an-nasi zamanun la yubali al-mar'u mimma akhadha min al-mal am min halalin aw min haram. Zamani zai zo mutane ba su damuwar kawai ta ina kuɗi ya shigo, halal ne ko haram, yaki halal yaki haram. Yau a yau akwai wanda ke cewa Allah ya kawo haramun din ma, Allah ya kiyashe mu. Bari mu tsallaka zuwa wata jihar. Dr. Umar daga Kaduna, daga Katsina, bari mu gayyace ka. A'a, masha Allah, manyan matasa sun fara shigowa. Manyan matasa sun fara shigowa. Dr. Umar daga Katsina, muna gayyatar ka zuwa gurin zaman nan, kai ma ka zo ka ce wani abu akan wannan. Bai zo ba? To bari in tsallaka zuwa Kaduna. Dr. Amir, aina anta ra'aituka? Fadlan. Bari ya zo shi ma ya dan towa mana albarkacin bakinsa, mu ga ina zai kalla akan wannan jigon zance na kalubalen matasa a yau, ina mafita amma a mahangar musulunci. Wala tafaddal shaykh.
Aiwa sha Allah. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hudahu ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A barkanmu da haɗuwa a wannan majalisi da muka haɗu don mu taya a ɗanmu murna wannan abin alheri da ya samu na aure. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa albarka a cikin wannan auren. Kuma Allah ya saka ma kowa da alkhairi akan wannan zumunci da muka yi. Zan so in buɗe ɗan abin da zan ce ‘yan mintunan da zan yi da hadisin Abu Idris al-Khawlani, wanda ina tare da yayana a Kuletul Hadith, in na yi abin nan shi zai ɗora ni kan saiti. Abu Idris al-Khawlani yake cewa ya shiga masallacin Dimashq, sai ya ga wani matashi Barraqus Sanaya, yana da farin abin nan washirya mai kyau, Allah ya mai sura mai kyau. Sai ke cewa wane ne wannan? Sai aka ce, ya ce in ya ga idan mutane suka yi saɓani sai ga kowa wurin shi yake komawa, kowa ko ba wurin sa yake zuwa. In kuma ya faɗi ra'ayinsa a matsala sai ga kowa ya karɓa ba tare da jayayya ba. Sai ce wane ne wannan? Sai aka ce ai Mu'az ibn Jabal ne. Kun san Mu'az ibn Jabal radiyallahu anhu yana daga cikin matasan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ya rasu, har ya rasu yana matashinsa. Yana ɗan shekara okay. Ya rasu, har ya rasu yana matashi ɗan shekara 34 in ban mantawa ko malam. To yake cewa da ya gan shi sai shi Abu Idris al-Khawlani sai ya matsa kusa da shi, sai yake cewa wallahi inni la uhibbuka fillah, ina son ka saboda Allah. Sai Mu'adh bin Jabal yake cewa me kace? Yace ina ce ina son ka saboda Allah. Sai ce da gaske kake yi? Yace ƙwarai kuwa. Sai ce to wallahi na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wajabat mahabbati fil mutahabbina fiyya.
Soyayya ta ta tabbata ga duk waɗanda suke son juna saboda ni, sannan kuma da waɗanda suke zama don tattauna al'amarin addini saboda ni, da wanda suke badawa suke taimakawa juna saboda ni, da kuma waɗanda suke ziyartar juna saboda ni. Na buɗe da wannan hadisin ne saboda dukkanin ma'anan mun zo ne don soyayya ta musulunci da kuma ziyartar 'yan uwanmu mutanen Bauchi, wanda son Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam suka hada ya hada mu da su. Abinda matashiya ta biyu da zan abin nan da ita shine ina so in ɗora wannan abokin nawa, Farfesa Mansur Isa Yalwa, a matsayin kamar wani model, role model ga matasa. Bawan Allah nan, tun da muka haɗu da shi da za mu tafi jami'a Islamiyya, muka yi ijra'at na zuwa su Abuja su ina ne tare, har muka je can jami'a muka zauna, aka gama aka dawo, muka sake haɗewa a Malaysia da sauransu. To abinda babban abun da yake burge ni da shi, duk da hidindimunsa da shagaltuwarsa, za ga yana da husnul ahad. Wa inna husnul ahad min al-iman. Shine baya mantawa da mutanensa. Za ku ga duk daga ko ina mutanen abokanensa da suka yi tun da tuna yara, to har yanzu dai yana maintaining wannan alaƙar. Yawancin matasa kuma ba su da wannan juriyar. Dan abu kaɗan sai ya raba, dan abu kaɗan sai ya raba. To ina na buɗe da wannan ne. Sannan abu na ƙarshe da nake so na rufe da shi, ‘yan uwana al'ummar musulmi, musamman matasa, ku sani wannan marhala da kuke ciki marhala ce da take da matuƙar muhimmanci, wadda take da tsada a rayuwa. To idan baka tafiyar da ita a cikin abin da Allah yake so ba, abin da zai dawo maka da amfani na duniya da kuma na lahira ba, to in kai wasa wani kuskure ƙwaya ɗaya za ka yi, sai Allah ya cire albarka a rayuwar har ƙarshenta, har ƙarshenta. Wannan zan koma da mu cikin Suratu Tauba. Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin wasu da ya jarabta da wata mummunar cuta ta kafirci, wacce haka suka rayu da ita har ranar da za su haɗu da shi, bai cire masu ita ba sakamakon wani kuskure da suka yi ko wani laifi da suka yi. Allah subhanahu wataala yake cewa: wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna minas salihin, falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun, fa'aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun. Dalilin da yasa na karanto wayannan ayoyin, zaka ce to ai wannan ayar ta sauka akan munafukai ne, me na kawo ta a irin wannan bagiran? Sai ka hada da hadisi asar na Imam al-Bukhari da ya rawaito daga Ibn Abi Mulaika, yake cewa na riski mutane 30 daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowannen su yana jin tsoron munafunci akan kansa, kar ya zama shi munafiki ne bai sani ba. Saboda munafunci ba wani abu ne da mutum yake zaɓa ba, ko ba wani abu ne, wani matsayi ne da zai zaɓa ya zama shi yana so ya zama munafiki ba, ko kuma munafunci ba wani abu ne da mutum yake Allah ya jarrabe shi da wannan cutar ta munafunci, kamar yadda ya bada labari a wayannan mutanen. Alƙawari suka yi wa Allah cewa in ya ba su na wani abu daga falalarsa to za su yi sadaka. Sadaka ne kawai ba su yi ba. Da aka ba su kuɗin ba su fitar da zakka ba, ba su bayar ba, ba su bayar ba, sai suka juya baya. To sai Allah subhanahu sai ya nuna ya zo da fa'un na ta'aqib mubasharatan da wannan saba wannan alƙawarin, sai Allah ya jarabce su da wannan mummunan abin nan. So don haka wannan marhala da kake ciki, ji tsoron sabawa iyayenka a cikinta, kuma ji tsoron cin mutuncin masu mutunci a cikinta, musamman a wannan rayuwar da muke ciki na social media. Abu kaɗan zai faru sai ga yara sun hau social media suna zagin kowa, duk wanda suka ga dama za su zage shi. Me yasa? Saboda ba su da saiti. To tana yiwuwa wani da zaka zage shi Sanadiyarsa sai Allah ya jarabce ka ya cire albarka a rayuwar har ta. Don haka mu ji tsoron saɓawa Allah subhanahu wata'ala. Daga cikin alƙawuran da muka ɗauka wa Allah cewa za mu yi ba za mu saɓa ba, na farko shine za mu bauta masa shi kaɗai. Alƙawari ne Allah ya ɗauka da kowa. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. To alƙawari ne da ya ɗauka daga kowa tun kafin ya zo duniya cewa in ya zo zai bauta mai shi kaɗai. To a hirɗinka kar ka ɗauki wata hanya. Daga cikin alƙawuran da Allah ya ɗauka daga bayi, wanda saba ma wannan alƙawarin yana iya sa Allah ya cire albarka a rayuwar, shine zaka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa na manzon da kace ka imani da shi. Daga yanda kace zaka ka imani da Allah zaka bauta mai shi kadai, to ka yi kuskura ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ka ɗauki wani saitin, to ana jiye maka tsoron kar kai ma abin da ya jarabci wayancan munafukan da su da shi ya jarabce ka saboda saba wannan alƙawarin da kai, da dai sauran alƙawarin da kuka sani wanda saboda yanayin mintunan da
Ban ga ɗuriyar Gwani Sadiku ba. Don Allah ku hanga mun nan da can ko kun hango shi. Gwani Sadiku nan wannan dai wanda suka saba zuwa gurin musabaka sun san shi. Shine kusan alƙalin musabaka na ƙasa na dindindin. Yana tare da mu. Na san ba kwa so ku ji muryarsa. Za ku to ya za a yi? To, muna bin Gwani Sadiku bashi, amma duk da haka bari in ƙara tsallakawa jihar da ke kusa da ta Kaduna in gayyaci Dr. Umar Katsina da ya zo ya ɗan ce wani abu. Gafata malam. Fadl fadl. Jigon tattaunawar mu dai gafarta malam, Allah ya ji kan malam Shamsu. Allah ya masa rahama. Yana da wani ɗan uwa mai ƙwazo wanda Allah madaukakin sarki ya masa a rasuwa kwanakin baya. Za mu tafiya da shi kasan Toki a gurin har neman biza, Allah ya karɓi ransa akan hanyar su zuwa gurin biza. Allah ya masa rahama malam. Gafarta malam Shamsu ya tafi, Shamsu yana nan. Me zaka ce akan matasa, gafarta malam?
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'ziman li sha'ni. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu addai ila ridwani. Tazawwaj lilladhi la budda minhu fa innal mauta miqatul ibadi. Wa tub mimma janaita wa anta hayyun wa kun mutanabbihan qabla ar-riqadi. Satandam idh dhahilta bighairi zadin wa tashqa idh yunadika al-munadi. Atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadin. Amma ba'd, uhayyikum bi tahiyyati ahli al-janna fil janna, ala wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullah. Farko malam ya kira Dr. Umar daga Katsina, ni ɗalibi ne cikin ɗalibai wanda a wannan matsayi mai girma na biki mai albarka na ɗan uwa, wanda ni maudu'in da aka ce in tattauna akan shi zan tsunkur wani abu kaɗan daga ciki ya abin da zan iya cewa. Farko, daga cikin matsaltsalu wanda suke shafan matasa shine garsul aqidatu sahiha. Ya zama na matashi tun lokacin da ya taso daga inda ya taso, daga inda yake na neman ilimi, ya nemi inda zai nemi ilimi da aqida wadda take a cikin kitabu wa sunna. Idan mutum ya yi kuskure a nan, to har a tsatsan shi ba zai samu daidai ba. Kamar yadda muka ga alama ta malam, wanda wannan ya nuna mana cewa lallai idan har mutum ya yi kuskure ya samu rauni a cikin tun daga yarintar shi har girman shi, kamar yadda ɗan uwa ya fiɗi a baya, Bauchi gari ne na sunna. Duk wanda ya san Bauchi ya san kamar yadda malam ya ce, da ka zo za ka ga mutane da sunna sun aje, saɓanin yadda wasu ke ɗaukar Bauchi a waje. To nasiha da nake ma kaina da 'yan uwana a matsayin matasa shine mu sami kyakkyawa aƙida wadda ta daidai da sunna.
Da koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu wanda zan kawo, wanda matasa kamar yadda aka hidi duk zance ya gabata a baya, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu ar-ra'iyya wa huwa ghashin laha yamutu yawma yamutu wa huwa ghashin laha illa harrama Allahu alaihi aljanna. Wannan hadisi ne daga Bukhari. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da zai nuna mana matasa, bayan mutum ya samu aƙida sahiha, shine ya nemi abokai na ƙwarai waɗanda za su ɗora shi akan daidai kuma za su nuna mai kuskure. Daga cikin nasiha da nake ma 'yan uwana matasa shine mu yawaita samun shugabannin da za mu nemi yadda za mu tahiyar da rayuwarmu, domin wanda ya ga jiya ya ga yau shi ya fi ka sanin me za ka, wani tuntuɓe za ka iya tadawa a gaba. Da wannan nake ƙara ma matasa nasiha da ni kaina akan cewar mu samu waɗanda za su ɗora mu akan daidai. Abu na gaba daga cikin nasiha da zan yi ma 'yan uwana na matasa shine lallai mu nemi aikin yi. Kada mu jira cewa sai an kawo mana ofa ko sai mun samu wani wuri na gwamnati sannan za mu shiga da takardunmu. Babban abin da ya kamata mai in kana matashi, wani mai hikima yake cewa idan har mutum zai tashi a rana bai san abin da zai yi ba, to baya da bambanci da shi da dabba. Sai aka ce mai hikiman nan, me yasa ka ce babu bambancin mutumin da ya tashi da rana ko ya kwanta da safe bai da schedules ɗin abubuwan da zai aikata gobe, bambancin shi da dabba ɗaya ne? Yace saboda babban misali na farko, ko gida ne yau aka ce ma wannan gidan an sa mai kowane kaya na ƙawa, amma sai ya zama na gidan nan an rihe shi ba kowa na tsawon wasu kwana lokaci, kana iya zuwa ka tadda gidan nan, ginin gidan ko rufin ɗin da aka yi POP ko wani abu ya sako saboda gidan ya lalace saboda ba komai a cikin shi. So don haka daga cikin abun da matashi zai koya shine a koda wani lokaci matashi ya tashi ya nemi na kanshi, kamar yanda mutane, kamar yanda malamanmu suka yi bayani a baya. Shine nasiha ta gaba, shine mutum matasa su koyi sana'a ta dangane da abin da ya shafi ko da aikin hannu ne, ko kuma zuwa wasu wuraren sana'o'in wanda mutum zai karu. Wannan daga cikin abubuwa da kuma matashi ya kamata ya koya ya tashi shine ya sani cewar zai koma ma Allah subhanahu wataala. Kuma hadisin da malam ya kawo a baya, mu sani cewa dukan mu nan makiyaya ne, kuma Allah subhanahu wataala zai tambaye mu akan wannan kiyayar da Allah, wannan abubuwan da Allah ya ba mu ikon kiyaye shi. Domin samartakan mu babu abin da ya hiriba a cikinta, da samari 'yan siyasa ke amfani, da samari ake lalata al'umma, da kuma samari duniya take ci gaba. Don haka ya ku 'yan uwana matasa, ina mana nasiha da mu tashi mu koyi sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Idan har muka koyi sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam muka yi riko da ita, babu wani abu da zai mana wahala, babu wani abu da zai shige mana duhu, babu kuma wani abu da zai ba mu wahala. Wannan abin da zan iya cewa kenan, duk da malam ya sa ɗalibin shi ne bayani, kuma ba a san cewar me zan ce ba. Abinda muka fiɗi na daidai Allah ya ba mu lada, abinda ne na kuskure Allah Ubangiji ya gafarta mana. Wassalamu alaikum.
Dr. Umar daga Katsina, ai duk abin da ake so ka faɗa ka faɗa. To, Malam Abubakar Baban Gwale ya ce mun shine kuma danejin Katsina, sannan kuma karuwa akan wannan bayan kasantuwarsa dakta, shi ma kaman ɗayan ne na hannuna mai kafaɗa, barista ne. Kun gane wanke nufi? To Allah ya musu albarka duka. To muna cikin wannan karatu sai kuma ga isowar manyanmu A zo shehi malami Malam Abubakar Muktar, na ce muku ga dattijan matashi ya shigo, yanzu kuma ga dattijan gaskiya a shekaru, malaminmu Malam Ibrahim ibn Muhammad ibn Abubakar ibn Muhammad Gana, wanda aka fi sani da Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Kun san ni almajirinsa ne, saboda haka ina bibiyan labaransa mai yiwa sama da wasu. Shi yasa kuka ji na faɗa muku nasabarsa wacce ba kowa ya sani ba. Allah saka da alheri. Kai tsaye bari in gayyato Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale daga birnin Kano. Abu Tarik malami ne, asalinsa malamin luga ne, sai ya batan hanya, sai ya shiga gonan hadisi, sai kuma ya iya. Shi yasa za ka gani gashi ɗalibin hadisi, amma kuma yana da majalisin da ke karanta da tatsuniyar makama. To gafarta malam, yanzu abin magana zuwa gare ka kan ƙalubalen matasa ko wani abin da zai amfanar da mutane ko abin da ke da alaka da wannan. Allah saka malam da alheri.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda 'yan uwa suka gabata da bayani akan matasa, wanda al-Imam al-Hafiz Ibn al-Jawzi, Allah ji kansa da rahama, a cikin littafinsa Tanbihun Na'imil Ghumr bi Mawasimul Umr ya fayyace cewa rayuwar ɗan adam a bisa nazarinsa tana gifta matakai ne guda huɗu. A matakin yarinta zuwa ƙarshen ta shekara 15, daga nan kuma zuwa ƙarshen lokacin samartaka, daga nan kuma zuwa lokacin girma, sai kuma daga nan zuwa lokacin dattijantaka da tsufa. Ko da yake bai faɗi shekarun da daga nan ne saurayi ko matashi yake farawa ba, amma akwai ijtihadatu da yawa a wajen manazarta da kuma malamai, wanda mafi kusancin shekarun da aka ambata daga shekara 14 ne zuwa shekara 49. Fabnu ashirin min as-sinina gulamu rufi'at an nadhirihi al-aqlamu, wa ibnu 20 lis-saba wa lis-siba wat-tasabi laysa yuthnihi an hawahu malamu, والثلاثون قوة وشباب وهيام ولوعة وغرام، فإذا زاد بعد ذلك 10 فكمال وشدة وتمام، وابن 50 مر عنه صباه فيراه كأنه أحلام، وابن 60 صيرته الليالي هدفا للمنون فهي سهام، فإذا زاد بعد ذلك 10 بلغ الغاية التي لا ترام، وابن 90 لا تسلني عنه فابن 90 ما عليه كلام، وإذا زاد بعد ذلك 10 فهو حي كميت والسلام. To a shahid da ya faɗi shekaru 20, sai ce wannan shekaru ne na ƙuruciya da samartaka, da ya ce kuma in mutum ya ƙara 10 ta 40 kenan, to fa kamalun wa shiddatun wa tamam. To duka waɗannan marahil ɗin su ake kira matashi ko ake kiransa saurayi, wanda shine Alƙur'ani mai girma ya sifanta Ashabul Kahfi da su, innahum fityatun. An tashi za a fassara su da matasa. Sannan ita ce wannan shekarun ne Allah ya sifanta Annabi Yusuf alaihi salam lokacin da aka zargi matar sarki da tana neman sa, wa qala niswatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha. Abinda yasa dan a nuna matashi ne kuma saurayi ne a cikin gidanta. To wannan lokacin shine lokacin da yafi kowanne hadari a cikin rayuwa. Ɗaya daga cikin yan uwa ya kawo mana hadisin Abu Barzatal Aslami, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Nadlat ibn Ubaid, wanda Imamu At-Tirmidhi da Imamu Darimi suka rawaito bi sanadin sahih. Manzo Allah sun ake cewa ba wani ɗan adam da zai huce gaban Ubangiji kenan face sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu, a ciki har da samartakarsa lokacin da yake matashi. Kuma wannan shine ke cikin hadisi Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Wanda al-Imam al-Hakim Abu Abdullah An-Naisaburi ya rawaito a cikin Al-Mustadrak bi sanadin sahihin ala shart ash-shaykhain. Manzala sama yake cewa igtanim khamsan qabla khamsin, karibaci abubuwa guda biyar kafin abubuwa biyar su zo su hana karibata. Wanda a ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa shababaka qabla haramik, lokacin samartaka ka kafin ka je ka takwarkwashe ka tsufa ka kasa morar wannan lokacin. Wannan lokacin shine lokacin da yake da matuƙar hadarin da ƙuruciya take yawa a ciki, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wani mutum da ya rayu a wannan lokacin kuma bai yi hauka na ƙuruciya ba, to ranar alkiyama Allah yana mamakinsa. Kamar yadda yake a cikin Sunan Ibn Majah, hadisin Uqba ibn Amir, Allah ya kare da a gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa inna Allah la ya'jabu min shabin laysat lahu sabwa. Allah yana mamakin matashin da ba shi da haukan ƙuruciya, yayi rayuwarsa irin rayuwa mai kyau. Irin wannan lokacin shine lokacin da idan mutum ya kyautata bautar Allah a lokacin, to zai shiga cikin inuwar al'arshi ranar da ba wata inuwa sai wannan inuwar. Kamar yadda ya tabbata a cikin al-kutubu sitta, hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzo Allah sama yake cewa sab'atun yudhilluhumullah yawma la dhilla illa dhilluhu. A ciki yake cewa sha wa shabun nasha'a fi ta'ati rabbih, da matashin da ya taso yana wa Allah ubangijinsa da'a. Wannan lokacin ne aka fi yawan fandarewa, hatta a wurin neman lahira ma sai kaga kuma matashi yana iya zamewa ya fada cikin yanayi na bata. Kaga yanayi ne mai ƙalubale, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin al-Musnad na Imam Ahmad ibn Hanbal daga Abbas ibn Abi Abis al-Ghifari, Allah ya kara yadda a gare shi. Haka zalika Imam Ahmad har yanzu ya rawaici wannan hadisi daga cikin Auf da a cikin Musnad daga Auf ibn Malik al-Ashja'i, Allah ya kara yadda a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku riga, ku yi ƙoƙari ku riga mutuwa da abubuwa guda shida. Badiru bil maut sittan: imratu sufaha, wa qati'atu wa kasratu shurat, wa bai'ul hukm, wa qati'atu rahim, wa istikhfafun bid dam. Sai na ƙarshe yake cewa wa nasha'an, da samari matasa, yattakhizuna alqur'ana mazamir. Da gashi an yi qur'anin amma an mai da shi kawai abin karantawa, ba a la'akari da abin da qur'anin ya kunsa, ba a aiki da shi. Yuqaddimuna man yughanni lahum, kawai sai dai a nemo wanda zai dinga rera shi, amma ba za ka ga ana amfanuwa da abin da qur'anin ya kunsa ba. Kamar yadda ya tabbata a cikin Sunan Darimi, hadisin Mu'az dan Jabal, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wa mawqufan alaihi, amma dai lahu hukumur raf, mawqufan ala Mu'az, yake cewa sayabla alqur'anu fi sudur aqwamin fayatahafatu kama yatahafatu ath-thawb, yaqra'unahu la yajiduna lahu shahwatan wala ladha, yalbasuna julud ad-da'ni ala qulubi adh-dhi'ab, a'maluhum kulluha tama'un la yukhalituha khawf, in qassaru qalu sanablugh, wa in asa'u qalu sayughfaru lana. To ƴan uwa, wannan hadisai da na kawo ba sa buƙatar dogon sharhi, kusan duk sun ƙunshi ma'anonin da malaman da suka gabace ni suke faɗa. A dunkule, idan zan faɗi ƙalubale ba tare da fashin baƙin ko ɗaya ba, ni na hararo abubuwa guda shida da zan ba da shawara a kai mu sa su a gaba, kuma nemi sharhinsu da bayaninsu a matsayin ƙalubalen da ya kamata mu tasa a gaba. In Allah ya sa muka ci galaba, to gaskiya mun ci nasara. Abu na farko, muna buƙatar gaskiya, as-sidq. Gaskiyar farko shine sidqul iman. Domin da Allah ya tashi faɗar Ashabul Kahfi ta innahum fityatun amanu bi rabbihim, sun zama Ashabul Kahfi ne saboda li'annahum amanu bi rabbihim. Kuma ya zo a cikin Mustadrak da Sunan Ibn Majah, hadisin Jundub ibn Abdullah, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa mun rayu a gaban manzo Allah sama wa nahnu fityanun hazawira, jam'u hazawar bizai. Mun rayu a gaban annabi sama lokacin muna matasa 'yan bana bakwai, wa inna ahadana la yu'tal imanu qabla alquran. Za kowa a cikin mu sai kafin ma a shiga karatun Qur'ani sai an fara samun tarbiyya ta imani. To wannan sidqul iman na ɗaya kenan. Sannan sai sidqul azima, shi abin da Bature yake cewa determination.
Ya zama duk abin da za ka yi kana da kyakkyawan niyya, domin idan ka kauce a wannan wajen, to fa wallahi ba za ka iya tsinana komai ba. Sahabbai da wannan suka zama abin da suka zama, duk ƙarƙashin sidiq. Sai na uku kuma sidqul amal, domin ba ka taɓa zama wani ba sai ka yi aiki kamar yadda malam ya ba mu labari. As-sidqu shine abu na farko. Sai abu na biyu at-ta'allum. Duk wani matashi ya zama wajibi ya zama yana da ilimi. Ilimin wajibi na farko ilimin sanin Allah, sannan kuma karatun Alƙur'ani. Kafin ka shiga komai ya zama wajibi ka haddace Qur'ani. In baka iya haddace shi ba, to ya zama wajibi ka san shi kamar yadda kake sanin hanyar gidanku in ka tashi komawa. Ba za a yi maka uzuri akan baka san Qur'ani, balle in zaka iya yin nutso ka san wani ilimin. Hammad ibn Salama in ya zo makaranta ya tarar da sabon ɗalibi matashi, tambaya yake ce wannan ya haddace Qur'ani? In ka ce baka haddace, ya ce koma sai ka haddace Qur'ani. Saboda wajibi ne mu riƙe Qur'ani, shine farko. Ibn Abi Hatim ya ce babana bai banni na fara karatun hadisi ba sai da ya tura ni wajen Fadl ibn Shadhan na haddace Qur'ani. Ibn Khuzaima ya ce na ɗauki kaya na zan tafi wajen Qutaybah ibn Sa'id Abu Raja al-Baghlani Khurasan, mahaifina ya dakatar da ni ya ce sai ka hada Qur'ani tukun. Sai da na koma na hada na zo na gaya masa, ya ce ka koma tukunna sai azumi ya zo ka ja musalla mun ji Qur'anin ya zauna. Sai da ya tabbatar da Qur'anin ya zauna sannan ya ce to Allah ya ba da sa'a. Ran da ya dira Khurasan ya tara ana zaman makokin Qutayba, amma darajar Qur'anin da ya haddace din da kyakkyawan niyyarsa Allah ya bashi ilimin hadisin. Baka ilimin lugha ko ilimin fiqhu, kowane ilimi sai ka fara sa Qur'ani a gaba tukun. Kakka zo a ce suratul zumar ka karanta suratul rams ko wani abu mai kama da haka. Lalle ka san Qur'ani, at-ta'allum, sannan ka san ilimin ibada, sannan kuma ka san ilimin da ya kamata ka sani na addini, sannan kuma ka san ilimi na rayuwa. Kaga shine abu na biyu, at-ta'allum. Sai abu na uku shine al-ibda, creativity. Domin yanzu abin da ya kashe matasan mu kenan yasa suke son cin banza, rashin basira da fasaha ko aiwatar da ilimin da kwakwalwar wajen yin abin da zai gina rayuwarsu kuma ya taimaki wasu. Rashin creativity, ba mu da ibda'i, ƙirƙira. Sannan sai na huɗu shine kuma husnul talab. Wajibi sai ka nema kamar ba gobe. Abul Walid al-Baji gudun kai ya zama ci ma zaune da kuɗi suka ƙare masa gaba ɗaya a wajen neman ilimi, sai ya koma gadi, hirasatu dar. Zai tsaya yayi gadi da daddare, in lokaci yayi a biya shi da wannan ici gaba da neman ilimi. Da haka wajibi ne sai ka nema, in baka nema ba za ka mutu a cikin tsiya, tsiya kuma ba ta da daɗi. Ka nema, Allah ne mai bayarwa. Malam Salisu ya kawo mana hadisi mai ban ƙaya, hadisin Imam da Imam al-Baihaqi ya rawaito. Ibda kenan, husnul talab kenan. Sannan sai na biyar shine al-yaqaza. Dole ya zama kana da awareness, domin rashin awareness ne ke janyowa a cuce ka, a yi cinikin aƙidarka a cefanar da ita, a yi cinikin imaninka a cefanar da imaninka, a yi cinikin nasarar da kake da ita, a shiga tsakaninka da nasararka da ci gabanka, a shiga tsakaninka da hope ɗinka da kuma damar da kake da ita. Sai abu na ƙarshe shine istiqama. Ka zama consistent, consistency. Duk abin da ka faro, kada ka zama jack of all trade, master of none. Ka je can ka taba, ka je can, ka je can, kuma ƙarshen aka ce waye kai, ba za a iya ma ta'arifin cewa kai waye ba. A'a, ya zama wajibi ya zanto kana da destination, kana da wani waje da nan zaka tafi. Duk wuya, duk rintsi, ka ƙoƙari ka dage, ka jajirce da addu'a da bin ka'idoji na addini, dama kuma kana karatu kana ilimi. Wannan talab din da na faɗa ya ƙunshi hannoman da malam ya gaya mana. To wayannan abubuwan guda shida ina ganin idan muka nemi fassarar su, aka faɗaɗa a wajen yi mana bayanin su, aka gaya mana ka'idojin su, za su taimaka. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al'azima li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Ina kuma yin addu'a ga wannan ɗa, ni ɗana ne kuma abokina ne na kusa kusa ma, a Sheikh Alhaji Alaramma Abdurrahim. Ina masa addu'a tare da ita ma 'yar tamu, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khairin. Shi kuma Sheikh Professor Mansur Isa Yalwa da kuma ita uwar gidansa da mahaifinsa da kuma abokanan zaman uwar gidan tasa da suka yi tarbiyyar shi wannan bawan Allah, da kuma mutanen Kura Wanda suka ƙara gina shi zama mutum, da sauran duka 'yan uwa da suka sa hannu wajen kawwana wannan bawan Allah, wanda da aka yi ilanin aurensa, in kun ga abin da ya faru, wallahi ba dan ina jin kunya ba da na gaya muku. Saboda mata da yawa sun yi burin ina ma dai su ya aura. To amma ka san banza bata banza bata banza bata rogo. Dan haka sai da yabo wayannan matakan kuma Allah ya dafa masa ya zama yadda ya zama. To muna fatan dukkan su wayannan bayan Allah da muka lissafa da wayanda ba mu lissafa ba, Allah ya saka musu da alkhairi. Wayanda duk suka yi mana kara suka zo mana, da wayanda suka agaza mana da kowane irin nau'i na agaji, da wayanda suka yi mana addu'a ko ba su zo ba, Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Abu Tariq, Allah ya saka maka da alheri. Tsaya, waƙa zan jama ko hadisi? Waka zama ko hadisi? To ina ganin saboda lokaci barin ƙyale ka, ba zan yi kode ba. Na faɗa muku malamin lugar larabci ne, amma kuma ya tsunduma hadisi, ya gwada muku haka shi ma cikin bayanansa. Kun ji yadda yake zaro hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yadda kuma ya shimfiɗa da waƙoƙin larabci duk da ke cewa suna isar da sako guda. Musamman zancensa na ƙarshe gabanin guri ya gama daidaita, cewa tsayuwa a lokacin da yake hadda yake mai a makaranta muna tare. Zan faɗa muku abubuwa da yawa. Gaskiya duk wanda kaga ya zama to wani abu ba mai ba ba banza ba. To akwai malamanmu guda uku da suka rage da yanzu, kuma ga shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Abubakar Madaki Abu Ibrahim, shi ma yanzu ya shigo don ya sa mana albarka a wannan zaman namu. Amma yanzu wancan malamin da ya fita waje shi zai sake fitowa, shi zai sake shigowa, Dr. Umar Garba Dokaji Abu Abdallah, wanda shi ma ɗansa ɗanmu alarama ne irin Malam Abdulrahim. Yanzu hakan nan yana karanta likitanci. Zo ga wata Allah. Ni yayanka ne, ni yayanka ne ko dana akar Allah. Ya girme ni da shekara ɗaya. Ina ƙara ɗaya ya zama biyu kenan. Amma dai ni nake gaba da shi a jami'ar Islamiyya, saboda haka kai yayana ne, ni yayanka ne. Wala tafadhal shaykh mashkuran ma'jura.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina wuninku? Ina gajiya? To Allah yi wa kowa albarka. Ga malamai na nan, alhamdulillah, duk an shigo. Ne mai masaukin baki shi ka ga ban zauna ba. Ni ba in buga can in buga can. So duk fatan alkhairi ne, Allah yi wa kowa albarka. Allah yi wa kowa albarka. Malamanmu da suka zo daga Paris, daga Belgium, daga Faransa, daga Kano, daga Zamfara, daga duk ko ina saboda zumunci. Wallahi babu abu mai daɗi irin musulunci. Babu abu mai daɗi kuma irin sunna. Wallahi Allah ya azurta mu da jajircewa a kanta. Dr. Ibrahim Disina, Allah ya ƙara masa albarka. Allah ya ƙara masa albarka. Wallahi yana nishaɗantar da guri. Na ɗan ji wani abu na so na ɗan noke kaɗai, na ce da an shushe ni. Da ban zo ba da an shushe ni. Allah ya saka mana da alkhairi. Babban yayanmu, Allah ya ƙara maka daraja. Allah subhanahu wataala ya saka maka da alkhairi. Ba a gane girman mutum sai lokacin da wani abu nasa na farin ciki ya tashi, da mutuncinsa da kimarsa. Ɗazu muke maganan shi professor, har ina dan masa gifta nake cewa ya wuce mu a wajen zumunci, ya wuce mu. Saboda yawan zumuncinka yawan jama'an da zaka tara. So wallahi Allah ya masa albarka. Allah ya tsare shi, ya daga darajarsa, ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa, ya yi wa zuriyarsa albarka. Abdurrahim Mansur Isa Yalwa, ƙalubalanka. Ƙalubale, kaga irin zumunci da mahaifinka Allah ya azurta kai da shi, ya azurta shi da shi, kaga yadda aminansa Allah Ubangiji ya saka suka zama tip da taya. So irin wannan muke so a riƙe insha Allah. Allah ya muku albarka.
Al-islamu huwa sunna was sunnatu hiya al-islam, kama nuqila an salaf rahimahumullah.
Mun yi alkawari cewa za mu dakata ƙarfe 9 cif cif. A wannan yaran Abdurrahim, ka yadda? To, haka ya isa, ya isa, ya isa. Mu muna da asar, in ka maza za ka maka asar cewa iyaye suna wasa da me da ƴaƴayensu. Yanzu zan gayyaci shehin malami, Malam Abubakar Mukhtar. Malam Abubakar Mukhtar mazaunin Yola ne, ɗan asalin garin Futuk, shi ma ɗan jihar Bauchi ne, kuma yana daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya yi masa na falala. Ba ku so? Kan na faɗa? Wai baya son ce yana da zumunci, baya son ce yana da kirki, baya son ce yana kula da me da tarbiyyar mutane da matasa. Allah ya saka masa alheri. Tun da ka hana ni faɗa, ban faɗa ba.
Na shirye ta. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci na Gwallaga Santa ta Ahlus Sunna a cikin garin Bauchi, saboda munasaba na auren ɗanmu Abdurrahim Professor Mansur Isa Yalwa, wanda aka ɗaura a yau, kuma muke fatan Allah yi wa auren albarka, ya ba da zaman lafiya, ya ba da zuriya ta gari. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Irin wannan karatun tabawa ake yi saboda akwai manyan baki, kuma topic ɗin da shi Dr. Ibrahim Disina ya bayar mai faɗi ne, wanda inda za a kwana ana yi ma da ba za a ƙure shi ba. Duk da cewa yanzu shi ma ɗan sake hanya, da malami ne, yanzu ya zama ɗan jarida, sai ya zo yana gabatar da mutane shi a matsayin baya karatu. So za ka dawo hanya da insha Allah za ka dawo. Ana magana akan matasa, kuma duk bayanin da ya kamata a yi watakila an yi, ban zo da wuri ba, amma dai dukkaninmu mun ittifaƙi cewa wannan marhala ko wannan mataki na rayuwa shine wanda ya fi kowanne muhimmanci a rayuwar ɗan adam. A nan ne za ka gina rayuwarka kuma ka yi aiki. Idan ka ɗauki tarihin ɗan adam, farkonsa abun tausayi, ƙarshensa ma abun tausayi. A tsakiyar lokacin da yake matashin shine abun burgewa. Sheikh Abubakar Baban Gwale ya yi bayani cewa matakan rayuwa guda huɗu ne: yaro, matashi, sai kuma gwarzo, sai kuma tsoho. To ita kanta yarintan ita ma kashi-kashi ne, ita ma tsufan kashi-kashi. Wani cewa ala darajatun nasi sab'un fa'ammali, fa fi kulli hinin launuhu yatabaddali, fadiblun rabi'un sabiyun gulamuhu, fakalun fashekun fashabun fakalun summa shekun fatukmali. Matakan rayuwar ɗan adam guda bakwai ne. Akwai jinjiri daga lokacin da mutum ya faɗo, sunansa ɗiflun, tun bai fara shan nono ba, sai zama rabi'un wanda ake shayar da shi yana shan nono, har ya zama sabiyun ya fara girma, ya wuce shan mama, sannan Har ya zama gulamun, lokacin da ya wuce shekara 7 amma bai kai a ce masa baligi ba, bai kai a ce masa matashi ba. To daga nan kuma sai kai shekarun samartaka, da kai shekara 15 ya balaga. Sannan daga nan har ya kai shekara 40, duk da ijtihadi ne kamar yadda Malam Baban Gwale faɗa, duk yana matashi ne, shekara 25. Daga nan kuma ya zama kalun shekun kenan. A lokacin ƙarfinsa ya gama kammala, sannan kuma hankalinsa ma ya gama cika, hatta iza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Lokacin ya zama mutum, ba za a ce kai ga can wani yaro yana wucewa ko matashi ba. Yana da tajruba ta rayuwa a baya, ya jarraba abubuwa, hankalinsa ya gama nuna da ƙarfinsa. Daga nan har ya je shekara 60, yana wuce shekara 60 kuma ya shiga wato mataki na tsufa. To daga nan tsufan kuma ita ma kala-kala, idan Allah mutum nisan kwana har ya kai haram, shine tsufan da baraka so ka kai wannan lokacin ba, har ya koma arzalul umr da kai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a, har ya zama ka dawo yaro kamar lokacin da kake yaro ƙarami, memory ka ya riga expire, abubuwa diwa wanda da kake kiyawa yanzu ba za ka kiyaye su da kaɗan kaɗan, ƙarfin ka ya ƙare, ƙashin ka yana taushi yana taushi, har ka dawo kamar yaro. To lokacin da ya fi muhimmanci kamar yadda na faɗa shine lokacin da kake matashi. Amma kana yaro har ka kai shekara 15, duk abin da kake yi shimfiɗa ne, baka san ma ƙila muhimmancin abin da kake yi ba. In karatu ne, in neman kuɗi ne, ko me kake yi, ba za ka gano muhimmancinsa ba sai ka girma, kuma shimfiɗa ne. Amma da zaran ka balaga ka zama matashi har ka kai shekara 40, to lokacin gini ne da aiki. A lokacin za ka gina rayuwanka, kuma a lokacin za ka ci gaba da aiki. Za ka gane mai zai amfane ka, mai bai zai amfane ka ba. In ka wuce wannan ɗorawa kawai kake yi. Kuma wannan lokacin ne duk abin da ka tinkara, insha Allah kai tawakkali ga Allah subhanahu wataala, in dai dan adam yana yin sa to zaka yi shi. Idan ka ɗauke shi mai wahala sai zai maka mai wahala, in ka ɗauke shi mai sauƙi sai zai maka mai sauƙi. Wa masalu illa wa masabu illa ma sa'abahu al-fatah, wa masalu illa ma yarahu al-fatah sahla. Babu wani abu mai wahala sai abun da matashi ya ɗauke shi mai wahala ne. Ba abu mai sauƙi sai abun da matashi yake ganin sa mai sauƙi ne. Duk wanda kaga ya zama wani abu bayan ya girma, to ka binciki lokacin ƙuruciyarsa. Ya sha wahala, ya yi gwagwarmaya kafin ya zama abin da ya zama. Amma a wa'annan shekarun ake yi, in ba a yi ba to idan an wuce su kuma sai dai a yi nadama. Sai dai ka ce wallar shababu hamidatan ayyamuhu law kana zalika yushtara aw yarji'u. Ka ce kwanakin ƙuruciya sun wuce abun yabo, ina ma da za a saye su ko kuma za su dawo. Inda ana saya da kuɗi, wallahi dattawa da yawa da sun sayi wannan mataki na samartaka ne. Inda za su dawo da mun nemi su dawo. Saboda haka ba sa dawowa. Haihata yarta ibu zujaju izan faha wa ya'udu shaykhun fi shababil furhadi. Bare taɓa yiwa ka fasa gilas ka zo ka ce za ka haɗa shi ya dawo kamar yadda yake ba, sai dai a sake kira maka wani da wannan ruwan. Haka nan matashi bare dawo matashi ba bayan ya tsufa. Amma idan muka ɗauki tarihi waɗanda suka gina addini, suka gina rayuwa, za ka samu sahabbai ne. Manzala sassama yana shekara 40 aka aiko shi. Su waye manyan sahabbansa? Sai na Abubakar. Abubakar a lokaci yana shekara nawa? 38. Bai kai ba ma, 37 da rabi. Manzala sama yana bashi shekara 2 da rabi. To haka nan suka ɗauki wannan addini. Duk wanda ka ɗauka kaga yayi gwagwarmaya, su Umar da sauransu duk suna matasa ne. Suka tsaya tsayin daka, suka tabbatar da wannan addinin, suka ba addinin kariya, suka yada shi, suka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Irin su Mus'ab bin Umair yana matashi aka tura shi Madina, ya zama farkon jakada a musulunci. Yaje yana karantar da al'umma, yana kiran mutane zuwa ga addinin musulunci. Su Sayyidina Ali, Mu'adh bin Jabal, duk an tura su zuwa ga Yaman, suna matasa. Kuma su ne jarumai a wajen yaƙin, su ne waɗanda suke guraza Da su ake amfani ake cin galba akan kafirai, su Khalid bin Walid. To haka ne inda zaka ɗauki malamai, zaka samu suna matasa ne suka yi karatu, suna matasa ne suka yi gwagwarmaya, suka yi wa'azi mai zafi-zafi. Da mai idan ka tsufa akwai abubuwan da ba za ka iya faɗansa ba. Idan kana matashi babu tsoro a tare da kai, tsoron mutuwan ma ɗan kaɗan ne imma akwai ta. Amma kana hai 40 za ka ji wani ɗan tsoro yana ɗan shigo maka. Shi sa za a ɗauko wa'azin mutum kafin ya kai shekara 40 da kuma bayan ya kai shekara 40, sai ka ga na farkon ya fi me, ya fi zafi kuma ya fi tarsashi. Amma daga baya sai ka ga muryan tana ƙasa-ƙasa, akwai abubuwan da da ya yi su yanzu bai zai iya yin su. Shi yasa hatta lokacin da aka fara da'awan sunna a ƙasar nan, zaka ga ai matasa ne waɗanda suka yi gwagwarmaya ne, su ne wanda suka yi gwagwarmaya duk ƙasa da shekara 40 ne, sai dai suna ciki ne su kai shekara 40 ɗin kuma su ci gaba da yi. To amma dole a samu dottawa, malamai masu shekaru wanda suke guiding ɗin matasan. Idan ƙuruciya ta ɗebe su, za ta kautar da su hanya, su kuma sai su dawo da su. Shi yasa malamai sunna da suka yi sa'a na Najeriya da aka fara gwagwarmaya ta da'awar sunna, sai Allah ya ba su Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Sai zama dottijo wanda in kai haka sai ya taro ka, in kai haka sai ya taro ka. Gwagwarmayar da matasan suke yi, kila shi ba zai iya yin wani ba saboda ya riga tsufa, amma kuma yana da ilimi da basira da hangen nesa wanda su ba su da shi. To shi yasa da za a bar matasa a ce su kaɗai za su yi komai, to za a samu matsala. Dole sai an haɗa da me, da manya masu shekaru. Sun ce innal umura idhal ahdasu dabbaraha duna shuyukhi tara fi sayriha alkhalala. In al'amura kaga matasa zalla ne suke tafiyar da su ba tare da tsofaffi a cikin su masu.